Assalamu alaikum. Mai sauraro, a wasannin da aka buga a tsakiyar mako, wato a gasar zakarun Turai, abubuwan tattaunawa da yawa sun faru a yayin da wasu ƙungiyoyi suka yi abin a zo a gani, musamman ƙungiyar Liverpool wacce ta ci gaba da addabar ƙungiyoyi a faɗin gasar, bayan da har yanzu aka kasa samun ƙungiyar da za ta doke ta a gasar ta kakar wasa ta bana. Kuma yanzu haka ita ce ke jan matsayi na farko na gasar, sai kuma ƙungiyar Barcelona wacce ta faranta magoya bayanta inda ta bakanta ma 'yan adawa bayan da ta ɗauki mataki mai tsauri akan ƙungiyar Benfica, yayin da tun a farkon rabin lokaci ƙungiyar Benfica ta shiga gaban Barcelona inda take jagorantar wasan da ci 3-1, amma kuma hakan bai sa ƙungiyar Barcelona ta karaya ba, yayin da ta kuma mayar da martani mai zafi inda a ƙarshe ta samu nasarar samun maki 3 a wasan bayan ta yi nasarar doke ƙungiyar ta Benfica da ci 5-4. Sai kuma ƙungiyar Paris Saint-Germain wacce ita ma ta nuna wa ƙungiyar Pep Guardiola cewa ƙwallaye biyu za su iya komawa ƙwallaye huɗu. Ita ma ƙungiyar Arsenal ta koci Mikel Arteta ta ci gaba da tabbatar da zamanta a gasar ta zakarun Turai bayan da ta doke ƙungiyar Dinamo da ci 3-0. Haka zalika ita ma zakarar gasar ta bara Real Madrid ta fara farfadowa daga mummunan yanayin da ta shiga a gasar bayan da ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar Liverpool, Lille da kuma ƙungiyar AC Milan, amma kuma a wannan karan ta yi zazzagar 'ya'yan kanya ga ƙungiyar RB Salzburg inda ta zura mata ƙwallaye biyar. Mai sauraro, mun san kana son kaji zuwa yanzu ya teburin gasar zakarun Turai yake, kuma wani ƙungiyoyi ne aka fitar, kuma wani ƙungiyoyi ne za su kasance a zagaye na gaba na gasar duk da akwai sauran wasa ɗaya. A cikin ƙungiyoyin da suka tabbatar da samun nasarar kasancewa cikin ƙungiyoyi daga na ɗaya zuwa na takwas, ma'ana waɗanda suka samu damar tsallakewa zagaye na gaba 100%, ƙungiyoyi biyu ne rak, wato Barcelona da kuma ƙungiyar Liverpool. Sai kuma waɗanda ake kyautata zaton za su iya ƙarewa a cikin jerin ƙungiyoyi 24. Akwai ƙungiyar Arsenal, ƙungiyar Inter Milan, Atletico Madrid, AC Milan, Atalanta, Bayer Leverkusen, Aston Villa, Monaco, ƙungiyar Feyenoord, ƙungiyar Lille, ƙungiyar Brest, sai ƙungiyar Borussia Dortmund da ƙungiyar Bayern Munich haɗe da ƙungiyar Real Madrid da ƙungiyar Juventus da kuma ƙungiyar Celtic. Wayannan su ne jerin ƙungiyoyin da za su iya kammala a cikin ƙungiyoyi na 24. Sai kuma ƙungiyoyin da ba za a iya ba su tabbacin za su iya ƙarewa ba su ne ƙungiyar PSV da ƙungiyar Club Brugge da kuma ƙungiyar Benfica da ƙungiyar Paris Saint-Germain haɗe da ƙungiyar Sporting Lisbon da ƙungiyar Manchester City da kuma ƙungiyar Dinamo da kuma ƙungiyar Shakhtar Donetsk. Sai kuma ƙungiyoyin da an riga an yi waje da su a gasar ta zakarun Turai ta kakar wasa ta bana, akwai ƙungiyar Bologna da ƙungiyar Sparta Prague da ƙungiyar RB Leipzig, ƙungiyar Girona da ƙungiyar Red Star da kuma ƙungiyar Graz da kuma ƙungiyar Salzburg da kuma ƙungiyar Slovan da kuma ƙungiyar Young Boys. Mai sauraro, bari mu ƙara maka buɗaɗɗen bayani yadda za ka ƙara fahimtar da abin yake. Ka dai sani ƙungiyoyi 36 ne a cikin wannan gasar. Duk ƙungiyar da ta kammala daga mataki na ɗaya zuwa na takwas za ta wuce zagaye na gaba kai tsaye, wato round of 16. Za su jira domin a bayyana musu waɗanda za su fuskanta a zagaye na gaba, wato daga ƙungiyoyi na tara zuwa ƙungiyoyi na 24. Waɗanda suka kammala a matsayi na tara zuwa matsayi na 16 za su fuskanci ƙungiyoyin da suka kammala a matsayi na 17 zuwa 24, wato za a buga play-off kenan. Domin duk ƙungiyar da ta yi nasarar doke abokiyar hamayyarta za ta samu tikitin zuwa zagaye na gaba. Ƙungiyoyin da suka kammala daga matsayi na 25 zuwa ƙarshe, wato zuwa ƙasa, an yi waje da su, kuma za a fara play-off ɗin ne a tsakiyar sabon watan da za mu shiga, wato Fabrairu. Yanzu mai sauraro, za mu gabatar maka da jerin wa'inda suka fi zura ƙwallaye, wato mutum 12. Kamar yadda kuke kallo masu sauraron mu, akwai ɗan wasan ƙungiyar Barcelona Robert Lewandowski, shine ɗan wasa na farko inda ya zura ƙwallaye tara, sai abokin wasan sa Raphinha, shi ma daga ƙungiyar Barcelona da ƙwallaye takwas, sai ɗan wasa Vinicius Junior daga ƙungiyar Real Madrid da ƙwallaye bakwai, sai ɗan wasa Serhou Guirassy na ƙungiyar Borussia Dortmund da ƙwallaye bakwai, sai ɗan wasa Julian Alvarez da ƙwallaye shida daga ƙungiyar Atletico Madrid, sai ɗan wasa Victor Gyökeres da ƙwallaye shida daga ƙungiyar Sporting Lisbon, sai ɗan wasa Erling Haaland da ƙwallaye shida daga ƙungiyar Manchester City, sai ɗan wasa Florian Wirtz daga ƙungiyar Bayer Leverkusen da ƙwallaye biyar, sai ɗan wasa Harry Kane da ƙwallaye biyar daga ƙungiyar Bayern Munich, sai ɗan wasa Jonathan David da ƙwallaye biyar daga ƙungiyar Lille, sai ɗan wasa Bukayo Saka da ƙwallaye huɗu daga ƙungiyar Arsenal, sai ɗan wasa Antoine Griezmann da ƙwallaye huɗu daga ƙungiyar ta Atletico Madrid. Wannan kenan ta ɓangaren gasar ta zakarun Turai. Yanzu za mu jira mu gani shin wa'innan ƙungiyoyi ne za su samu damar zuwa zagaye na gaba. Yanzu kuma masu sauraro, za mu duba batutuwa akan labarin wasanni, inda za mu ba ku rahoto akan hasko Jude Bellingham yana kuka da aka yi bayan Ancelotti ya cire sa daga wasan jiya, wasan da suka doke ƙungiyar RB Salzburg da ci 5-1. Shin menene yasa dan wasan yake kuka? Yayin da shi ma dai Vinicius Junior ya fara zama cikin ginannun 'yan wasan Real Madrid bayan da ya bunƙasa hazaƙarsa a wasan na jiya. Yayin da shi ma Kylian Mbappe ya mayar da martani ga tambayar da aka yi masa akan Neymar, Yayin da ƙungiyar Real Madrid din kuma ta tabbatar da ganawa da koci Xabi Alonso domin komawa ƙungiyar. Ita ma kuma ta ɓangaren ƙungiyar Barcelona, za mu ba ku rahoto akan batun ƙarin yarjejeniyar ɗan wasa Ronald Araujo da kuma Pedri, da kuma bayani akan Ansu Fati. Ita ma ta ɓangaren ƙungiyar Manchester United, za mu ba ku bayani akan jerin 'yan wasa huɗu da aka bayyana yunkurin da ƙungiyar take yi domin cin masu. Muna ɗauke da bayani akan kocin United kan yana son duk yadda za a yi kawai Casemiro ya bar ƙungiyar. Masu sauraro, muna ɗauke da rahotanni kala daban-daban tun ba da ɓangaren musayar 'yan wasa. Mai sauraro, abin da muke so da kai kawai shine ka gyara zama domin ci gaba da jin labaran namu da za mu kawo maka yanzu. Yayin da anan zaka ji cewa ƙungiyar Paris Saint-Germain ba ta sha'awar siyan ɗan wasan gaban Liverpool Muhammad Salah, wanda ke samun zawarci daga ƙungiyar Al Hilal ta gasar Saudi Arabia. Yayin da kuma ƙungiyar Chelsea na buƙatar aƙalla fan miliyan 70 kafin ta bar ɗan wasan gabanta Christopher Nkunku ya koma ƙungiyar Bayern Munich. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa ya kasa samun damar zama ɗan wasa na yau da kullum a Stamford Bridge, amma Chelsea ba ta son barin shi a farashi mai rahusa, kuma za su nemi riba idan za su siyar da shi, cewar jaridar Sky Sports. A bayan Nkunku ya kasance babban mai nasara a Jamus, kuma ya ji daɗin kakar wasa lokacin da yake a ƙungiyar RB Leipzig kafin ya koma ƙungiyar Chelsea. A nan kuma za ku ji cewa Real Madrid ta shiga zawarcin ɗan wasan baya na ƙungiyar Sporting Lisbon Usman Diomande, yayin da Arsenal kuma za ta iya siyar da ɗan wasan tsakiya Jorginho a wannan watan domin neman ɗan wasan ƙungiyar Juventus Douglas Luiz, wanda shi ma Manchester City ke zawarci. Yayin da kuma ƙungiyar RB Leipzig da ƙungiyar Tottenham su ne manyan masu neman ɗan wasan ƙungiyar Southampton Tyler Dibling, yayin da ƙungiyar Liverpool har wa yau ita ce gaban ƙungiyar Arsenal a yunkurin ɗauko ɗan wasan gaba na ƙungiyar Newcastle United Alexander Isak, wanda da shi suke shirin maye gurbin neman ɗan wasa Victor Gyökeres na ƙungiyar Sporting Lisbon da suke yi. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Chelsea na duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan gaba na ƙungiyar Juventus Dusan Vlahovic, wanda Arsenal ke zawarci. Vlahovic mai shekaru 24 zai iya samuwa ne bayan tattaunawar tsawaita kwantaraginsa ta ci tura da ƙungiyar ta Juventus, inda kwantaraginsa da Juve zai ƙare a shekarar 2026. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Serbian ya shafa shekaru 2.5 a ƙungiyar ta Turin, inda ya zura ƙwallaye 12 a kakar wasa ta bana, wanda hakan ya sa ya zama ɗan wasan da ya fi zura ƙwallo a raga ga ƙungiyar ta Juventus kenan a kakar wasa ta bana. Amma Vlahovic shine ɗan wasa mafi yawan samun kuɗi a Juventus, kuma Juventus za ta iya siyar da shi, in ji rahoto daga jaridar Times. Tare da Chelsea tuni ta fara tattauna da babbar ƙungiyar ta Italiya kan ɗan wasan baya, wato Renato Veiga. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Borussia Dortmund ta kori koci Nuri Sahin bayan da ya shafe watanni yana aiki. Rashin nasarar da suka yi a hannun ƙungiyar Bologna a ranar Talata a gasar cin kofin zakaru shine rashin nasara na huɗu akan karagar mulkinsa a gasar, kuma hukumar ta yanke shawarar ɗaukar mataki ta hanyar korarsa. Har ila yau Dortmund na fafutuka a gasar Bundesliga tare da fara neman sabon koci. Tsohon kocin United Erik ten Hag ya kasance zai iya aiki tare da kulob ɗin na Jamus, kuma ana ganin shi a matsayin ɗan takara mai mahimmanci domin zama kocin. To masu sauraron mu, yanzu kuma za mu doshi ɓangaren ƙungiyar Manchester United gadan-gadan, inda anan za ku ji cewa koci Ruben Amorim ya ƙosa da rashin kyawun aikin ɗan wasa Casemiro, kuma yana son ganin United ta siyar da ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ɗin a wannan watan. Cewar jaridar Fichajes. A halin yanzu dai Manchester United na fafutukar neman masu siyan Casemiro, kuma wataƙila za a tilasta musu rage farashin sa na fan miliyan 30 da suke nema domin siyar da shi. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United za ta iya zawarcin ɗan wasan ƙungiyar Manchester City Jack Grealish a matsayin wanda zai mai gurbin Marcus Rashford. Tsohon ɗan wasan na ƙungiyar Aston Villa yana fama a filin wasa na Etihad a 'yan watannin nan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta ƙasar Jamus na sanya ido a kansa a yayin da suke da burin ƙara ƙarfin kai harin zura ƙwallo a ƙungiyar tasu. United duk da haka na iya fitowa a matsayin masu son ɗaukar sa. Jaridar The Sun ta ruwaito cewa Manchester United da kuma tsohon kulob ɗin Grealish wato Aston Villa da Newcastle United da kuma ƙungiyar Tottenham duk suna sanya ido a kansa. Dan wasan na ƙasar Ingila mai shekaru 29 yana da sauran shekaru 2.5 a kwantiraginsa na ƙungiyar Manchester City. Yayin da anan kuma za ku ji cewa wani rahoto da ya bayyana, ƙungiyar Manchester United ta bayyana jerin 'yan wasa huɗu da take son ɗauka, yayin da cikakken rahoton ya bayyana cewa jerin 'yan wasa huɗu da ƙungiyar ta Manchester United ta fitar yayin da suka tabbatar da cewa suna zawarcin 'yan wasan gaba. Red Devils dai na neman sabbin 'yan wasa a kakar wasa bayan da take tafka abun kunya, inda ta kasance ta zama ta 13 a teburin Premier League. Fatan samun tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Turai ya ƙare ga ƙungiyar, wato Europa. Hakan ya kasance da matuƙar wahala sosai a farkon fara ga koci Ruben Amorim, wanda ya maye gurbin Erik ten Hag a matsayin koci a watan Nuwamba. Kocin mai shekaru 39 ya bayyana ƙarar cewa ya yi imanin cewa 'yan wasan Manchester United na yanzu ba za su isa su fitar da ƙungiyar daga cikin mafi Munin halin da take ciki ba, amma ana sa ran yin wani babban gyara a kasuwar musayar 'yan wasa mai zuwa. Dan wasan da ke kan gaba a jerin siyayyar koci Ruben Amorim shine sabon ɗan wasan gaba, inda ƙungiyar ta zura ƙwallaye 27 kacal a gasar ta bana. Jaridar Daily Mail ta yi iƙirarin cewa ɗan wasan ƙungiyar Brentford Bryan Mbeumo yana ɗaya daga cikin 'yan wasan, sai kuma ɗan wasa Matheus Cunha na ƙungiyar Wolves shi ma yana ciki, sai kuma ɗan wasan Ipswich Town wato Liam Delap da kuma ɗan wasa Jonathan David na ƙungiyar Lille. Su ne jerin 'yan wasa huɗu da aka bayyana cewa kocin ƙungiyar ta United Ruben Amorim zai so ɗaukar ɗaya daga cikinsu. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United za ta siyar da Alejandro Garnacho ga ƙungiyar Napoli idan ƙungiyar ta gasar Serie A ta biya fan miliyan 70. Napoli ta yi tayin kusan fan miliyan 50 tare da ƙari ga ɗaukar Garnacho, wanda yake jin takaici da rashin jin daɗi a ƙarƙashin kocin United Ruben Amorim. Napoli na ci gaba da tattauna da ƙungiyar United, kuma kocin ƙungiyar Antonio Conte yana ganin Garnacho zai iya mai gurbin ɗan wasa Khvicha Kvaratskhelia, wanda ya kuma ƙungiyar Paris Saint-Germain akan fan miliyan 59. United na son ƙarin farashin ɗan wasan na ƙasar Argentina, wanda ya rattaba hannu kan kwantiragin shekaru 5 a watan Afrilun shekarar 2023. Haka kuma ƙungiyar Chelsea na sa ido sosai kan lamarin. Ita ma Chelsea tana son ɗaukar ɗan wasan tsakiya na ƙasar Ingila Kobbie Mainoo daga ƙungiyar ta United, amma United ba ta son siyar da duka taurarin biyu a kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu. Ƙungiyar ta United sun shirya amsar kuɗi akan Garnacho don ba da gudunmuwa ga babban aikin sake gina ƙungiyar ta Ruben Amorim. Wani ƙarin rahoton kuma ya bayyana cewa Napoli ta yi wa Manchester United tayin rangwame akan ɗan wasan gaba Victor Osimhen idan ƙungiyar ta Red Devils za ta amince ta rage farashin ɗan wasan gefen wato Alejandro Garnacho. Masu sauraron mu, wannan kenan ta ɓangaren ƙungiyar ta Manchester United. Yanzu kuma za mu doshi ɓangaren ƙungiyar Barcelona, inda za ku ji cewa ƙungiyar Barcelona ta yanke shawarar cewa Eric Garcia ba zai bar ƙungiyar ba a lokacin kasuwar musayar 'yan wasa ta hunturu, wato ta watan Janairun nan kenan. Shirin shine ya ci gaba da kasancewa muhimmin ɓangare na tawagar Hansi Flick na sauran kakar wasa, tare da sake tantance halin da yake ciki daga baya da suka yi. A cewar jaridar Mundo Deportivo, wannan zai zama mummunan labari ga ƙungiyar Como da ƙungiyar Girona, ƙungiyoyi biyu da suka fi sha'awar sayan Eric Garcia. Kwanan nan ne ƙungiyar Como ta yi tayin ɗaukar sa, amma ya yi ƙasa da farashin da ƙungiyar Barcelona ta nema. Yanzu da alama babu kulob ɗin da zai samu damar tabbatar da ɗaukar shi a tsakiyar kakar wasa. Matakin na Barcelona kuma zai iya yin tasiri kan shirin na siyan ɗan wasa Marcus Rashford a wannan bazarar, musamman yadda Ansu Fati ya yi watsi da ra'ayin barin ƙungiyar. A nan kuma za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar Barcelona ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan tsakiya Pedri da kuma ɗan wasan Ronald Araujo domin sabunta kwantiragin su. A cewar ɗan jarida na jaridar Marca, 'yan wasan biyu sun shirya tsab don sabunta kwantiragin su har zuwa shekarar 2030. A 'yan makonnin da suka gabata, Ronald Araujo yana ganin zai bar ƙungiyar ta Barcelona, amma bayan tattauna a cikin gida an tabbatar da aniyarsa ta ci gaba da zama a ƙungiyar. Ana sa ran fitar da sanarwa a hukumance kan kwantiragin 'yan wasan biyu nan da kwanaki masu zuwa. A nan kuma za ku ji cewa bisa la'akari da gasar cin kofin zakarun Turai da ake yi a yanzu, Liverpool a matsayi na ɗaya da Barcelona a matsayi na biyu, wataƙila Barcelona ba za ta kara da ƙungiyar Liverpool ba har sai wasan ƙarshe, cewar jaridar Sport. Sai dai hakan zai yi ne kawai idan ko Barcelona za ta iya zuwa ta biyu ta hanyar yin nasara ko kuma gujewa shan kaye a wasansu na ƙarshe. Barcelona za ta yi rashin nasara a matsayi na biyu ne kawai idan aka doke ta da ƙwallaye sama da biyar a karawar da za ta yi a gasar cin kofin zakarun Turai ta gaba. Dangane da yanayin Barcelona, Barcelona iya samun damar lashe gasar zakarun Turai a kakar wasa ta bana fiye da damar lashe gasar ta La Liga. Rahoto na ƙarshe, masu sauraro, da zamu kawo muku a ƙungiyar ta Barcelona shine rahoton da ya shafi ɗan wasa Ansu Fati, inda rahotanni suka bayyana cewa Ansu Fati ya yanke shawarar ƙin barin ƙungiyar Barcelona a wannan watan duk da ƙarancin rawar da yake taka a ƙarƙashin kocin ƙungiyar Hansi Flick. Ansu Fati, wanda kwantaraginsa zai ƙare zuwa shekarar 2027, ya ƙudiri aniyar ci gaba da zama a ƙungiyar har zuwa aƙalla bazara. A cewar jaridar Mundo Deportivo, Ansu Fati ya sha tattaunawa da Hansi Flick sau da dama akan rawar da yake taka a ƙungiyar da kuma yadda zai inganta hazaƙarsa. Dan wasan gaban mai shekaru 22 ya bayyana sha'awarsa ta ci gaba da zama kuma ya yi aiki kafaɗa da kafaɗa da Hansi Flick don gano yadda zai inganta hazaƙarsa. Kocin ƙungiyar na Barcelona ya tabbatar wa Fati cewa yana daraja hazaƙarsa, amma ya yi imanin cewa yana buƙatar ya nuna ƙwazonsa a fagen ƙwallon ƙafa. Hansi Flick ya shaida wa Fati cewa ya kamata ya taka leda da ƙwarin gwiwar da ya nuna a wajen atisaye, kada ya ji tsoro domin nuna irin wannan ƙwarin gwiwar. Ansu Fati ya fahimci saƙon kuma yanzu ya himmatu wajen inganta hazaƙarsa. Yana son ya tabbatar da cewa zai iya zama babban ɗan wasa a Barcelona tare da sauran matasa masu basira. To masu sauraro.
Mu wannan kenan. Yanzu kuma za mu doshi ɓangaren ƙungiyar ta Real Madrid, inda anan za ku ji cewa bayan da ake tsaka da buga wasa tsakanin ƙungiyar Real Madrid da ƙungiyar RB Salzburg a jiya a gasar zakarun Turai, an hasko ɗan wasa Jude Bellingham yana kuka, yayin da kocin ƙungiyar ta Real Madrid Carlo Ancelotti yayi ƙarin haske akan bayanin, inda ya bayyana cewa Jude Bellingham ya samu 'yar matsala a bayansa, amma ba wani abu bane ba. Na samu damar yin sauye-sauye a ƙungiyar, kuma na zaɓi na fitar da shi da Kylian Mbappe domin su huta su samu damar kasancewa 100% a wasan da zamu buga a ranar Asabar, cewar kocin. Maganar Carlo Ancelotti na nufin Jude Bellingham zai kasance cikin 'yan wasan da ƙungiyar Real Madrid za ta yi amfani da su a wasan da za su kara da ƙungiyar Valladolid a ƙarshen mako. Jude Bellingham ya kasance mashi mara gajiya ga Real Madrid a kakar wasa ta bana, amma tuni tun a baya ya kasa buga wasu 'yan wasanni kaɗan saboda rauni. To ma sauraron mu, da wannan zamu iya cewa Jude Bellingham yana kuka ne saboda wani ɗan rauni da ya samu a bayansa, amma kuma kocin ya tabbatar da cewa wannan ba wata matsala ba ce ba. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Vinicius Junior ya bayyana cewa na yi matuƙar farin ciki da na samu nasarar cin ƙwallaye 100 sanye da wannan rigar, in ji Vinicius Junior bayan da ya zura ƙwallonsa ta 100 da 101 a ragar ƙungiyar RB Salzburg. Vinicius ya ƙara da cewa ina takawa Ronaldo na Brazil baya da tazarar ƙwallaye uku kacal don zama ɗan wasan Brazil wanda ya fi zura ƙwallaye sanye da wannan rigar. Ina fatan zan bar abin tunawa a ƙungiyar. Har ila yau ɗan wasan na ƙasar Brazil ɗin ya yi wasu kalaman yabo ga koci Ancelotti. Vinicius ya bayyana cewa Ancelotti ya shafa shekaru da dama a ƙungiyar, ya san yadda ake tafiyar da ƙungiyar sosai. A cikin wannan ƙungiyar tamu akwai sauƙin yin wasa saboda dukkan mu muna sauraron junanmu. Akwai matasa da yawa da ke son yin tasiri a wannan ƙungiyar, in ji Vinicius. Vinicius ne ya zura ƙwallo biyu a ragar ƙungiyar RB Salzburg, kuma an ba shi kyautar gwarzon ɗan wasa a wasan da suka yi. A yanzu ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ɗin yana da ƙwallaye 28 a gasar zakarun Turai, wanda ya zarce ƙwallaye 27 da ɗan wasa Luis Suarez ya ci a rayuwarsa. A cikin jita-jitar da ake alakanta shi da koma Saudi Arabia, Vinicius Junior ya yi magana game da hasashen, inda ya bayyana cewa makomarsa za ta ci gaba da tabbata ne a ƙungiyar ta Real Madrid, domin bai mai da hankali akan wannan raɗi-raɗin ba. A nan kuma za ku ji cewa an tambayi ɗan wasa Kylian Mbappe akan kalmomin da ɗan wasa Neymar ya yi, inda Mbappe ya ce, "Kalmomin Neymar, ba ni da abin da zan ce." Kylian Mbappe ya dai shaida wa jaridar TNT Sport hakan, inda Mbappe ya ƙara da cewa na mayar da hankali na kan abin da nake a nan, wato Real Madrid. Ina girmama Neymar sosai, ina so in tuna abubuwa masu kyau game da shi, game da wani ɗan wasa na musamman a tarihin ƙwallon ƙafa, kuma ina masa fatan alheri gare shi da kuma danginsa. Tun da farko Neymar, a wata hira da fitaccen ɗan wasan Brazil wato Romario, Neymar ya bayyana cewa Kylian Mbappe ya kasance mai kishi lokacin da Lionel Messi ya ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar Paris Saint-Germain, kuma ya zama babban tauraro a ƙungiyar. Mbappe ya buga wasanni 67 tare da Lionel Messi a Paris Saint-Germain. Su biyun sun ba da gudunmuwar ƙwallaye 67 ga ƙungiyar ta Paris Saint-Germain. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Real Madrid ta yi ganawar farko da Xabi Alonso kan yiwuwar mai gurbin Carlo Ancelotti a matsayin kocin ta, cewa jaridar Relevo. Alonso ya kawo tawagarsa ta Bayer Leverkusen domin yin atisaye a cibiyar horas da Real Madrid da ke Valdebebas, inda ya jawo ɗaruruwan magoya bayan ƙungiyar Bayer Leverkusen zuwa yankin. Hakan ya faru ne sakamakon wasan da ƙungiyar ta Bayer Leverkusen ta buga da ƙungiyar Atletico Madrid a gasar zakarun Turai. Wasan da ƙungiyar ta Atletico Madrid ta doke ƙungiyar ta Bayer Leverkusen. A yayin zaman, Alonso ya gana da Jose Angel Sanchez, daraktan Real Madrid kuma sabon memba a hukumance a ƙungiyar. An imanin cewa Alonso zai mai gurbin Carlo Ancelotti lokacin da kocin ƙasar Italiya ya bar Santiago. Wannan na iya zama ƙarshen kakar wasa ta bana, a cikin shekara ɗaya ko kuma fiye da hakan. To jama'a masu sauraron mu, ƙarshen labaran namu kenan. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararra, domin hakan ne zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora. Mun gode.